Ya ‘yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko kaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna, ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, daga nan studio na Wisal Hausa TV ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shiri na Annabin Rahama. Idan ba a manta ba, wannan shiri ne da yake yin bayani akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake bin diddigi irin ta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam wuri-wuri waɗanda suke nuna, wato domin bayani akan abubuwa da suke nuna jin kai da rahama da tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi annabi ne na rahama, da rahama Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko shi. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin Qur'ani: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin ra'ufur rahim. Hakika manzo ya zo muku daga cikinku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba bare ne ba, kun san shi, kun san dangin shi, kun san iyayen shi, kun san kakannin shi. Min anfusikum, daga kanku yake, ba wato daga cikinku yake, ba daga waje ba. Daga cikin sifofin shi azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai ba ku wahala, duk abin da zai wahalar da ku, duk abin da zai sa ku cikin damuwa, to yana damun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam girma wannan abin. Harisun alaikum bil mu'minin ra'ufur rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayin alkhairi gare ku, shi kuma ra'uf rahim ne bil mu'minin, wato ga mummunai yana da tausasawa kuma yana da sauƙi, yana da tausayi. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya siffanta annabin shi, annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, da wa'insu sashi na siffofin shi maɗaukaka. Allah shi ne ke da sifa, shi ne ar-ra'uf, sunan Allah tabaraka wa ta'ala ar-ra'uf, sa'an nan kuma ar-rahim sunan shi, kuma yana da sifa ta ra'afa da sifa ta rahama. Allah tabaraka wa ta'ala yana da sifa ta ra'afa, wato tausayi da tausasawa da bin abu a sannu-sannu. Kuma rahim, Allah tabaraka wa ta'ala yana da sifa ta tausayi. To Allah tabaraka wa ta'ala kuma sai ya siffanta annabin shi da wa'innan sifofi masu daraja masu girma, domin ka san ba abu ne wato na wasa ba, abu ne mai muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wa'innan sifofin, kuma muna kawo wa'innan shirye-shiryen ne, muna bayani akan irin wa'innan abubuwan ne nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin mu ma mu ɗosani wani abu daga cikin halaye irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ko za mu tsira. Saboda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yurham man la yarham. Duk wanda baya da tausayi, Allah tabaraka ta'ala ba zai tausaya masa ba. A wani hadisin, innama yarhamu Rahman min ibadihi ruhama. Allah tabaraka ta'ala mai suna Ar-Rahman yana tausaya ma masu tausayi ne a cikin bayinsa. Saboda haka, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Ku bayin Allah, ku tausaya ma waɗanda suke ƙasa, ku tausaya ma waɗanda kuke tare da su. Wanda yake sama shine Allah tabaraka ta'ala, kuma sai ya tausaya muku. Allah tabaraka ta'ala ya tausaya mana, ya mana rahama. Saboda haka muna bibiyan sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da labarinsa, labarin rayuwarsa gaba ɗaya, domin mu fito da waɗannan abubuwa masu muhimmanci, wato fanni-fanni da dangi-dangi na rahaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurare da dama. In ka juya ta can wurin, sai ka ga tausayi da rahama. In ka juya ta can, sai ka tausayi da rahama. In ka juya ta nan, sai ka tausayi da rahama. Haka rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Kamar yadda in ba ku manta ba, a shirin baya mun kawo wato fanni-fanni na rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam iri-iri. Lokacin da yake karantarwa ya yake? Yana da tausayi da rahama. Lokacin da aka shiga kasuwa fa ya yake? Yana tausayi da rahama. Lokacin da yake mu'amala da gama garin mutane, yana tausayi da rahama. Lokacin da yake mu'amala da kafirai, yana tausayi da rahama. Haka rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam take gaba ɗaya. A yau da shirye-shiryen baya duk mun yi bayani ne akan rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin shar'anta shari'a, wurin kafa wata doka a cikin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rahama da tausayi. Ba a kafa muku doka da zai fi ƙarfinku, ba a kafa muku dokar da an san ba za ku iya ba, a'a. Sa'annan kuma hatta wa'inda za ku iya, kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bibiyan sahabbansa, ku rinka bi a hankali, ku rinka yin abu a hankali. Alaikum min al'amali ma tutiqun. Aiki ku rinka yin wanda za ku iya, kar ku matsa, saboda idan kuka matsa sai Allah ya matsa muku. Kar ku matsa, kar ku zurfafa, ku rinka bin abu a sama-sama. Mun ji inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabban shi lokacin da suka yi fatawa da tsanani da tsanani, ya ce ba za su tambaya dun ba su sani ba. Fa inna ma shifa'ul ai as-su'al. Lokacin da wannan sahabin wani abu, wani dutse ya gangaro daga sama ya rotsa mishi kai, kan shi ya fashe, cikin dare ya yi mafarki, ya tashi da janaba zai yi sallah, ya tambayi sahabbai wanda suke tare da shi cewa akwai sauƙi gare ni, ni mara lafiya, in yi taimama ba sai ne wankan janaba ba? Suka ce a'a, ai baka da wani sauƙi da za mu samu maka, ma dama za ka iya taɓa ruwa, kawai ka yi wankanka. Ya yi wanka, ruwa ya shiga kanshi, ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi, ya yi faɗa. Hadisin nan hadisi ne hasan, al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Ya ce ala yas'alu illam ya'lamu, ba za su yi tambaya ba idan ba su sani ba, ba su san hukunci ba. Innama shifa'ul ai as-su'al. Ai maganin cutan jahilci shine tambaya. In baka san abu baka tambaya. Idan masu kallon ba su manta ba, har na kawo nake cewa wannan ne zai nuna maka wannan hadisin yana karantar da mu abu guda biyu. Abu na farko, rahama da tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin na addinin nan gaba ɗaya. Cewa addini ne rahama da tausayi, ba addini ne matsama mutum ba, ba addini ne takurawa ba, addini ne tausasawa da rahama da tausayi. Mutum ya ji ciwo, ba shi da lafiya, ba za a tsananta mishi a ce sai ya yi amfani da ruwa ba, a'a, ya yi amfani da wato abin da zai yi amfani da shi kamar taimama da sauransu. Ya sauka daga wannan martaba ta kamala duka, ya nemi abin da zai isar mishi. Abu na biyu shine kuma ana ladabtar da mu wato haramcin faɗi a cikin addinin Allah ba tare da ilimi ba.
Musamman wa'inda Allah tabaraka ta'ala ya ba su kujera ko matsayi ko mataki, suka taka mataki na malinta. Ka ji tsoron Allah akan addinin mutane da aka rataya maka a wuya. Kar ka yi ma mutane fatawa ba tare da ilimi ba. Idan baka sani ba, ce ban sani ba. Idan baka karanta matsalan baka, ce ban karanta ba, ban taba ji ba. Ku jira ni in tambaya, ku jira ni in yi bincike. Ba kawai mutum ka saki amsa bayan an tambaye ka ba tare da bincike ba, ka je ka ba da fatawa, ka yi sanadiyan hallakan wani ko hallakan wasu ko ɓacin aure, lalacewan auren wasu. Yana da mahimmanci mu kula da wannan. Kuma ko da ka san amsa ma, a wani lokaci za ka yi shiru da ba da amsa domin a zauna lafiya. Ya kamata a ce a matsayinka na alƙali ko malami ka zama mai zaka, wato mai ƙwaƙwalwa, mai fahimtar abubuwa, mai tsinkayar abu daga magana, kai sauri ka tsinkayi abin da ake nufi. Idan ba haka ba, za ka je ka ba da wata fatawa da za ta rushe gida gaba ɗaya, ta raba mace da mijinta. Sun daɗe, sun yi shekara da shekaru suna renon aurensu, a dare ɗaya ko rana ɗaya saboda irin fatawarka ka rushe gidan gaba ɗaya. Abu guda biyu wannan hadisin ke nuna mana. Sa'an nan muka tike da hadisin Ammar ibn Yasir radiyallahu an, cewa kafirai sun kama shi suna mishi azaba, sai ya zagi annabi, sai ya aibanta musulunci. Da ya ji azaba ya rasa mafita, ya musu muwafaka, ya amince musu a wani sashi ba duka ba na abin da suke nema don su sake shi. Sai ya zo yana jin yayin munafunci, ya zo yana kuka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu ya sani cewa ba zai yi kafirci ko ba zai faɗi kalman kafirci da gangan ba. Ya sani Ammar mummuni ne, din ya gaji imani daga iyayen shi guda biyu, Yasir da Sumayya, wanda aka kashe saboda addinin Allah nan tun a farko-farko. Sun mutu kuma sun yadda su ba da rayuwarsu. Amma Annabi rahama sallallahu alaihi yana son ya tabbatar, ya ce ya kake jin zuciyarka, ya kake jin ka? Sai ce annabin Allah, wallahi ina ji na daidai wa daida, ina ji na imani na cike, ajiduni mutma'innun ko mutma'innan bil iman, ina ji na a natsa cikin imani, kuma imani na a cike, ba ni da wani shakka ko wani abu. Annabin Allah sallallahu alaihi sai yana share hawaye a idan Ammar domin yana tausaya masa, yana ce mishi idan suka sake azabtar da kai, suka sake takura maka, sai ka faɗi kalma ta kafirci, ka faɗi. Fa in adu fa'ud, idan sun koma kai ma ka koma, ba komi. Aya ta sauka tana wanke Ammar da duk wani ma wanda zai zo a bayan Ammar, wanda ya shiga irin matsala irin ta Ammar. Man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran, man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. Kaga man kafar billahi min ba'di imanihi, duk wanda zai kafirce da Allah bayan yayi imani yana cikin matsala, yana cikin azaba babba. Illa man ukriha qalbuhu mutma'innun bil iman, sai dai wanda aka takura ma, aka tilasta ma, amma alhali zuciyar shi a natse take da imani. Walakin man shara bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah. Allah ya ce amma kaga wanda zuciyar shi ta karɓi kafirci, ta yi daɗi da kafirci, to yana cikin fushin Allah, walahum azabun azim, yana da azaba mai raɗaɗi. Allah ya kiyashe mu. Yake nuna mana idan mutum da zai shiga irin wannan matsalan, yana da dama ya faɗi kalman da Za ta sanya ko ta yi sanadin fitan shi daga cikin wannan matsalan, babu laifi. Addinin nan ba ƙauyen addini ba ne. Addini ne sauƙi, addini na rahma. Haka idan kai bibiyi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda yake shar'anta mana shari'a da yadda yake kafa mana dokoki, za ka karanci rahama da tausayi a ciki. Ka ga misali wurin shar'anta wani abu, wato wurin kafa wata doka ko cewa mutane su yi abu kaza ko su bar kaza, musulunci baya sauko da doka rana ɗaya. Sun saba suna abu, sun saba suna yin wani aiki, ko sun saba suna zuwa wani wuri, rana ɗaya a ce an bari, a bari dole kar a sake yin abu kaza. Sabon Annabi sallallahu suna da imanin da za su bari saboda saƙo ne na Allah. Amma musulunci ba haka yake ba. Farko idan wannan abin yi musu kanta, sun daɗe da shi, to musulunci zai rinka ƙoƙarin yayi musu wannan abin a rai, zai rinka yayi musu wannan abin a rai, zai rinka yayi musu wannan abin a rai har ya sanya su bari. Abu na gaba kuma sai musulunci ya ba su makwafi. In ya ce su bar kaza, to sai a ba su abin yi kuma don kar a ba su haka. A kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shirtar da sahabbansa, yana ce musu yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Yassiru, ku sauƙaƙa, ku sauƙaƙa, wala tu'assiru, kar ku tsananta. Wa bashiru, ku rinƙa yin mutane bishara da aikinku, ku rinƙa musu bishara da bakunanku, abin da zai jawo su a jiki, abin da zai sa su karɓi wannan musulunci. Wala tunaffiru, kar ku rinƙa kore mutane imma da aikinku ko da zantuttukanku, ku rinƙa kore su daga wannan addinin. A'a, ba haka addinin Allah yake ba. A kullum ana son in sun saba da abu, Allah tabaraka wa ta'ala yana musu, wato yana bin su a hankali a hankali din ya yayi musu wannan abin su bari, saboda zukatansu su karɓi wato dokan Allah ba tare da sun samu kunci ba. Sa'an nan al'ada ce sun gaje ta da daɗewa, sun daɗe a kanta. To kuma wannan al'ada ce mara kyau, al'ada ce ba wadda ta kamata wato musulmi ya rinƙa yin ta ba. Idan musulunci ya zo ba rana ɗaya zai ce to a daina abu kaza ba, a'a, zai rinƙa bin su a hankali. Babban misali da malamanmu kullum ake buga misali shine misalin giya da nassi ko nassoshi na haramcin giya da riba. Riba, Larabawa sun ɗauki riba wato a matsayin kasuwanci mai riba kuma suna yi. To Allah tabaraka ta'ala ba dare ɗaya hana riba ba, sai da ya bi su daki bayan daki. Za mu kawo misali. Ya bi su daki bayan daki. Kamar giya, giya ta zama rayuwarsu. Babban mutum shi ke shan giya a lokacin. Giya, shan giya abin bajinta ne. To Allah tabaraka ta'ala bai haramta musu giya a dare ɗaya ba, saboda giya ta zama rayuwarsu. Kuma ita giya ummul khaba'is ce. Giya da kayan maye su ne asalin duk wani sharri. Duk wani sharri kayan maye su ne asalinsu. Ana ba da misali cewa kwatankwacin giya ko kayan maye da sauran wato zunubai, wato kwatankwacin wato mutum ne aka kira shi ya zo ya yi zina ko ya kisa Ko kuma ya sha abin maye. Sai ya kwatanta laifin zina, sai ce tabɗi, zina na da girma ƙwarai. Aka ce to ga kisa ya yi, wato ya kwatanta laifin kisa a cikin zuciyar shi, ya ce kisa akwai matsala. Sai ya ga abin da ya fi sauƙi shine shan giya ko shan kayan maye. Sai ya ga bare yi wannan, yana ganin wannan ya fi mishi sauƙi, wannan kuma ya sanadiyan duk ya faɗa sauran laifuffukan gaba ɗaya. Jama'a masu kallon mu, an mun ishara cewa ya kamata in tafi hutun rabin lokaci. Zan dakata a nan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake dawo da mu daga hutun rabin lokaci, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu.